Domin mu tausaya ma ɗan uwanmu da wannan abin ya faru da shi. Ba muna tausayin shi ne akan cewa wai a'a ba a iya ɗaukar mataki ba ko mun tausaya mu a'a, mun zo ne mu ganin mu idon mu me wani irin ta'addanci aka yi. Wannan mutum da ake cewa wai shi sanata ne, ya abin mamaki kuma abin kunya a ce kana sanata na Federal Republic of Nigeria, ka yi gwamna shekara 8, kuma wai kai kana kiran ka ga dattijo, amma kana ɗaukar yan iska kana yawo da su wajen ɗaurin aure, kana yawo da su wurin jana'iza, kana yawo da su ina ne. Sannan don ƙyashi, kai da ka fito hanya nan ta hagu ta hannun dama, maimakon ka bi ka wuce da ƴan uwanka, amma saboda ƙyashin wani cikin elder statesman wanda ake ganin bai tare da kai, mutumin nan mai sarauta ne a garin nan, mutumin nan ya yi kwamishina, mutumin nan ya mataimakin speaker, ta ya za ka ce ka ɗauko ɗan iska a zo gidan shi, a ce wai a zo a vandalizing gidan shi, a fashe mishi motoci, saboda ƙyashi, saboda kishi? Kai duk matsayinka na babban mutum zaman kana ce wai kawai kai sanata, amma kana kashe wasu manyan mutane a cikin gari, har kana cewa a zo a musu wani abu. Wannan fa target ɗin da aka kashe shi ba aka so a yi. Duk wanda aka ɗauko makamai aka zo ƙofar gida ne, ana da niyyar aka yi halbi da makamai, an so a kashe shi ne fa, Allah bai nufa ba. To muna so mu gaya mawa muku, ba wai ba mu da tashin hankali ba ne, ba wai ba mu da matasa masu tashin hankali ba ne. Mu muke da gwamnati, gwamnati ta kowa su a zauna lafiya, saboda gwamnati responsibility kowa, har shi yana ƙarƙashin gwamnati, har shi lafiyar shi tana ƙarƙashin gwamnati kare. Dan haka aka yi shiru, amma ya sani idan mu a matsayin mu na shugabanni.